Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, a karon farko cikin fushi da ɓacin rai Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya wani zazzafan martani, kamar yadda za mu saka maka bidiyon ka saurara ka ji. Fatima Mai Zogale ta fara amsar ƙorafe-ƙorafe daga hannun mutane a dangane da lamarin rayuwarta a yanzu haka, tun bayan ɗaukakar da ta yi da kuma maganganun da mutane suke yi a kan Rarara na cewa shi ne ya hana ta aure. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka a dangane da lamarin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. A karon farko Sarkin Waƙa ya fito ya tsokaci a kan masu buɗe shafukan sada zumunta da sunansa, suna cewa a ajiye akawun namba zai tura wa masoyansa kuɗi. Sarkin Waƙa ya fito cikin fushi da ɓacin rai ya ja kunnen waɗanda suke buɗe akawun da sunansa, kamar yadda a yanzu haka ga cikakken bidiyon nasa ka saurara ka ji yadda ya fito ya tsokaci a kan masu yaudarar mutane da sunansa. To mai sauraro, ga cikakken bidiyon ka saurara ka ji abin da Sarkin Waƙar ya fito ya bayyana kafin mu kawo maka cikakken bidiyon Fatima Mai Zogale da kuma abubuwan da suke wakana a gare ta.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci. Abin da ya sa na zuro yau magana, da ban niyyar magana ba, gani nake kamar da ni ake so a ɓata suna ko a ana tunanin za a iya kai na ƙasa, so sai in shiru in ga mutum zai iya ja da yin Ubangiji. To amma abin na ga ya wuce gona da iri, na ga ya kai a wannan yanayin da mutane suke kuka ana cutar su kuɗi. Zan magana ne akan masu account ɗin nan da suke yi, kaga an sa Naziru Sarkin Waƙa, banda ma account mai Naziru Sarkin Waƙa, banda shi. To ku kiyaye kada a dinga cutar ku. Yawwa, a zo a ce wai ka kawo kuɗi ko kuma an rubuta wai zan raba kuɗi, zan raba kuɗi me na me, sai a bi ku ta ajiye account ɗinku kuna comment, ko kuma a sa wani ina ta dariya yana rawa, ko wani yana ta kaza, ko in cewa ne ya burge ni yana ta, ba ni ba ne ba. Me ya kai ni posting kullum kullum? Ai ba zan iya wannan ba, tunda ni ba na ɗaya daga cikin masu. Ka sani a TikTok ya kamata mutane su gane TikTok. Yadda na fahimci TikTok, ni na buɗe account ne ba don komai ba saboda kada wasu su buɗe su dinga cutar mutane. Ɗaya kenan. Shi TikTok manhaja ce wacce in ba ka posting kullum ko da yaushe ko da yaushe, za ka ga followers ɗinka ba sa tafiya. Biyu, sannan ka sani shi kuma yin posting ɗin kullum, kai ta bidiyo, kai ta bidiyo, in ba ka cikin ɗaya mutane huɗu zuwa uku, to za ka zama mashirmaci. A haka ne ake samun wasu kamar mahaukata, ko a samu wasu masu ɓata tarbiyya, ko kuma gansu ba su ma damu da tarbiyyarsu ba, su ta iskanci. Kai ba malami ba ne mai karantarsuwa, kai ba ɗan kasuwa ba ne mai kasa haja, kai ba ɗan jarida ba ne mai kawo labarai kullum. To me ya kai ka bidiyo kullum sai ka fito ka yi bayani an ganka kai ake gani, kuma ka ce wai ba za ka shirme ba a social, a TikTok? A ƙarya ne. In dai ba ka ɗayan huɗun nan, ka ce za ka yi bidiyo kullum a TikTok, wallahi sai ka dawo kana shirme. Kai ba malami ba, ba ɗan kasuwa ba, ba ɗan jarida mai kawo labarai ba. To, in na ce karantar suwa yana nufin kowanne. A'a, in yana karantar da kai addinin musulunci, wani boko, wani a'a yadda duniyar take, wani wasu abubuwa yake sanar da ku na tarihi, wa duk haka. To dan me zan zo in ta ba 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 ba. TikTok tana da 'ya'yanta suna nan. Ni ba ɗan TikTok ba ne.
Na buɗe account ɗin ne kawai ka a cuci mutane. Ka san nawa, in ma ka ga wani abu sai ka garziyo. In ka ga ba daga nawa ka gan shi ba, nawa yana nan. Yau da na duba rabon da postin ma wata ɗaya da wani abu, tunda tun Januwari 12 ga wata in ban manta ba. To in ka duba za ka ga kuma followers ɗin sun kai 700, kusan 690 da wani abu. To wannan shine account na, amma yau an buɗe wannan ka gan shi ya kai 100, ko wannan 50,000, ko wannan 30, ko yau kuma da ya buɗe saboda rashin mutunci a yau zai sa bidiyo 10. Ina ta dariya, ina ta dariya. Haba mutane, ya kamata mu gane mana, mu sani shi manhajar TikTok ba ta kowa ba ce ba. Shi yasa muke ta shirme, muke ta surutu, muke ta zama wawaye. Wannan ai magana, wannan ka gan shi ya zama mara tarbiyya, wannan ya zama mahaukaci, wanda saboda me mun ɗau manhajar a matakin da dole sai mun nemi followers da ita. Me ka zo ka ɗau sunana ka buɗe kawai ka samu account don ka je ka siyar wa wasu. Gobe ka siyar ka haƙura man, ka ƙara zuwa ka buɗe wani shi ma ne ka zo kai ta sa wa mutane ƙarerake, kuma ta kai ta kawo yanzu sai ka rubuta wai zan raba kuɗi, kuma ka zo ka sa gasan mashin ko mota, wai an ce wa mutane su ba da kuɗin su, wai za a je a kai musu mashin, su ko mutane sun ɗauka sun bayar. Ya kamata mutane mu dinga tantancewa, mu dinga tantancewa. In mun ci karo da post sai mu duba wannan waye postin ɗin nan, a'a wane ne ba shi ba ne. Ka duba account ɗin ka ga numbers na followers ɗin sun kai. In followers ɗin ba su kai ba sai ka tsaya ka duba. Dole akwai alamun da ka gan shi kawai ka san. In kai baka ba gane ba kai tambaya. Gudun me kada ka je ka jahilci kanka. Yanzu a banza ko ba a cuce ka kuɗi ba ne, wani ya zauna kawai ya ta raina ma hankali kana ɓata data. Su kuma za mu haɗu da su ne, ba wai su ba, duk wanda ya nemi ya ci mutuncinka ka neme shi kawai. In kuma ba ma ku haɗu ba, ni har gara fa mu haɗu da kai, in ka taɓa ni na rantsi da Allah akan kan ma. Dan in ba ma ɗin ba ni za fi yaƙinin sai ka fi lalacewa. Saboda me? Ni ban zalunce ka ba, ban kuma san dalilin da za ka zo ka zalunci mutane da ni kai surviving ba. A'a, akwai 'yan addu'o'i na ajiye su a nan, wannan saboda makiya, wannan saboda macuta, wannan saboda ma duka duk wacce ka taka za ka wargatse ni. Babu. Allah ya sa mu dace. Da Allah jama'a kiyaye, duk wanda zai cutar ku san waye shi. Ma'assalam.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda sarkin waƙa ya fito ya ja hankalin mutane a dangane da masu buɗe akawun da sunansa suna sa abubuwan da ba su dace ba, haka zalika kuma suna yaudaran mutane akan cewa su ajiye akawun namba zai raba kuɗi. Muna fatan Allah ya tona asirin masu aikata wannan lamarin. A wani ɓangaren kuma wasu mutane sun fito suna ta maganganu a kan Rarara da kuma Fatima Mai Zogale kamar haka. Da yanzu haka ga wannan bidiyon ka saurara ka ji ɗan kaɗan a dangane da maganganun Fatima Mai Zogalen da kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da mutane suke fitowa suke tsokaci a kai.
Assalamu alaikum Fatima. Da Allah kuma wannan sharan wannan bidiyon ya je wajen Fatima da Allah ko shi Dauda Kahutu Rarara, saboda duk shi wannan matsalar da take faruwa yanzu shi ya jawo ta gaskiya. Saboda baiwa Allah nan yanzu aurenta ya kusa, sannan ana shirye-shiryen hidimomin biki tun daga lokacin gaskiya da wannan baiwa Allah Dauda Kahutu Rarara ya mata waƙa, sannan ta je Kano, wanda lokacin da za ta yi wanda zai aure ta ma ya hana ta, amma saboda ta fara ɗaukaka, Allah ya sa mu dace, saboda ta fara ɗaukaka yanzu tana ganin ita ma ta zama wai celebrities, ba ma ta ɗaga wayan shi wani lokaci sai ta ga dama ta ɗaga, in ta ɗaga kuma za ta ce me irin dai ta canza halayenta. Gaskiyar magana sun canza da yawa, halayenta sun canza saboda da muka.